Sabon waje mai mahimmanci a YT Studio, wato YouTube Studio. Dukkanin wasu YouTuber ya kamata ce kun san wannan section din, wato section ne da matukar mahimmanci ga suke kirkirar bidiyo a YouTube, kuma sannan suke amfani da YouTube Studio domin kula da kuma managing na channel ɗinsu. Abu na farko shine nan ya kamata a ce ka san section ɗin da mai suna Trend, domin a wannan section ɗin an saka abubuwa da dama kamar irin su top search. Top search shine nan kamar irin abin da aka fi searching ko kuma irin abin da mabiyan ka suka fi searching. Abu na gaba kuma shine recent video. Recent video su ne nan kamar suggest haka video wanda suke bin bayan irin bidiyon ka, ko kuma inda bidiyon ka yake bin bayan sai yake makale da su, daga an nuna su kuma sannan za a iya nuna bidiyon ka a irin recommended haka da yake a YouTube. To duka wannan abin zai taimaka maka wajen gano irin wa'innan bidiyon, ka ɗauka copy irin content irin nasu, ko kuma ka yi wani abu da ya danganci irin nasu. Na gaba kuma shine Content Gap for Short, domin wannan section ne mai matuƙar muhimmanci na Content Gap for Short, domin shi zai nuna maka analytics na abin da ya shafi short video ne ka gama abin da ke recommending cikin su da dai sauran. Sai dai ka shiga wannan application din, sannan kuma za ka ga wa'annan sababbin ci gaban da kuma sauran abubuwan da suka kawo. Sai kuma exploring topic. Exploring topic shine nan zaka iya searching na wani topic da yake so ka yi, ko kuma wani topic da kai haka zaka iya searching ɗinsa kai tsaye. Da zarar kai searching ɗinsa kuma sannan a baka result na cewa irin wannan topic ɗin ga yana an yi irin sa bidiyo kaza, yi irin sa da dai sauransu. Ko kuma idan zai yi trending haka, mutane suna bibiyas, kuma sannan mutane suna searching ɗinsa, dukkaninsu a wannan section ɗin na trend zai nuna maka shi.
Shin ka san wannan website ɗin namu mai suna ibrahimtechtube.net.ng? Domin a cikin wannan website ɗin muna kawo muku labarai da dukkanin abubuwan da suka shafi labarai da application da dama, wanda wasu application ɗin mai bidiyon su ba, amma dai za ka gani mun kawo su a cikin wannan website ɗin namu mai suna ibrahimtech.net.ng, domin wannan blog ne da ya hada da labarai ne da dai sauran abubuwa. To za ka kare da abubuwa da dama da harshen Hausa, wanda a rubuce suke da harshen Hausa a cikin wannan website ɗin namu mai suna ibrahimtech.net.ng. Kuma sannan akwai wajen mafi muhimmanci a cikin ne wajen subscription. Za ka iya saka Gmail ɗinka ga subscription da shi. Da zarar kai subscription, wannan subscription ɗin ba wai biyan kuɗi za ka yi ba, na free ne. Da zarar kai wannan subscription, to dukkanin wani posting da muka yi sabo, ko kuma muka yi wani posting wani na labarai ne da dai sauransu, dukkanin wani posting da muka yi sabo za a sanar da kai ta Gmail ɗinka. Kai tsaye za ka iya shiga karanta wannan labarin ko kuma karanta wannan abu. Kar ku manta uwa ku subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Sai mu haɗa bidiyo na gaba. Mun gode. Shin ka san wannan website ɗin namu mai suna ibrahimtechtube.net.ng? Domin a cikin wannan website ɗin muna kawo muku labarai da dukkanin abubuwan da suka shafi labarai da application da dama, wanda wasu application ɗin mai bidiyon su ba, amma dai za ka gani mun kawo su a cikin wannan website ɗin namu mai suna ibrahimtech.net.ng, domin wannan blog ne da ya hada da labarai ne da dai sauran abubuwa. To za ka kare da abubuwa da dama da harshen Hausa, wanda a rubuce suke da harshen Hausa a cikin wannan website ɗin namu mai suna ibrahimtech.net.ng. Kuma sannan akwai wajen mafi muhimmanci a cikin ne wajen subscription. Za ka iya saka Gmail ɗinka ga subscription da shi. Da zarar kai subscription, wannan subscription ɗin ba wai biyan kuɗi za ka yi ba, na free ne. Da zarar kai wannan subscription, to dukkanin wani posting da muka yi sabo, ko kuma muka yi wani posting wani na labarai ne da dai sauransu, dukkanin wani posting da muka yi sabo za a sanar da kai ta Gmail ɗinka. Kai tsaye za ka iya shiga karanta wannan labarin ko kuma karanta wannan abu. Kar ku manta uwa ku subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Sai mu haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.